Wato idan ka san kai Allah ya jarabce ka da jahilci, baka je makaranta ba, da ƙiƙi ne kai, tunkuza ne kai, da ɓankwalo ne kai, tasono ne kai, ka yi gaba. Ina buƙatar mutanen da suka je ilimi, suka ji ilimi, suka je makaranta, iyayensu ba su haife su a banza ba akan titi. Wa'anda nake buƙata daga kowace jam'iyya, in dai har ka san cewa Allah subhanahu wataala ya sa iyayenka sun saka a makaranta, ka tsaya ka saurari wannan abin domin za ka ƙaru. Ba irin wayannan daƙiƙan murakkaban da za su zo comment section zagin ma ba su iya ba. A sashi na 39 cikin kundin tsarin dokokin ƙasar nan ya ba wa dukkanin wani ɗan ƙasa 'yancin faɗa albarkacin bakinsa ba tare da an masa kutse ko kuma an dakatar da shi ba. Da wannan daman nake so na yi amfani na yi wa mutane jawabi ko kuma bayani. Wannan zaɓe da hukumar KANSIEC ta gabatar ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar, wato sashi na 179 da kuma sashi na 199 da kuma sashi na 200, kamar yadda yake kunshe a cikin takardar odar da kotu ta bayar. Kuma sannan ya sake saɓa wa sashi na wato ainihin ita kanta kundin dokar wato ainihin hukumar, wato sashi na 4 ya saɓa wa ita kanta kunshin dokokin wato ainihin hukumar. A jama'a, ga bayanin dalla-dalla yadda zai kasance. Oda ta farko da ta fara fita ita ce odar da mai girma mai shari'a ya bayar na cewa wayannan shugabanni na KANSIEC, wato hukumar da take gudanar da zaɓe a jihar Kano, cewa da ya rushe wannan tsarin shugabancin na farko kenan. Kuma wannan odar ta ƙara bawa hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano umarnin cewa kada ta kuskura ta bawa hukumar zaɓe kayayyakin zaɓe, shine abin da ya shafi irin su ballot paper. Shin a ina gwamnatin jihar Kano ta samo ballot paper? Kenan ita ce ballot paper da suka muke zargin sun daddangwale ta kenan a lokacin da aka gabatar da kakar zaɓe ta shekara ta 2023. Abin tambaya ne a nan sosai, a ina ta samo wannan gurɓatacciyar ballot paper, tunda ba hukumar zaɓe ta ƙasa ce reshen jihar Kano ta bata ba? Wannan fa doka da gwamnatin jihar Kano take faɗa da ita, an samar da wannan doka ne a shekara ta 2001, wato 2001 kenan. A wannan shekarar da aka samar da wannan dokar, wanda yake yin gwamna shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan lokacin Injiniya Abba Kabir Yusuf PN sani. Yan majalisu suka yi doka, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya rattaba mata hannu, ya saka mata hannu. Kaga kenan idan gwamnatin Kano ta kira wannan doka da waccan kotu ta yi amfani da ita a matsayin zalunci ne, to wanda ya kirkiri wannan zalunci shine injiniya wato ainihin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kaga kenan gwamnatin jihar Kano tana faɗa da wani zalunci da ta shuka a baya, wanda yake a wannan lokacin Injiniya Abba Kabir Yusuf shine PA na wato ainihin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To kaga doka ce wanda 'yan majalisu suka zartar, wanda yake abun kunya, abun Allah ya wadare, abun takaici. Shugaban majalisar jihar Kano yadda ya fito yake ambatawa na cewa ai kaza ai kaza, ya manta da cewa 'yan majalisu ne a wancan lokacin suka yi dokar. Idan har za a kwaskware wannan dokar ko za a canja wannan dokar, sai a dawo majalisa a yi mata kwaskwarima. Idan kuma wannan dan majalisa ya ayyana wannan dokar a matsayin zalunci, to ya tabbatar da cewa ba komai ba, kunyatar da kansa yayi, jahilcinsa ya fito fili a tattare da abin da ya shafi doka. Sannan lukutar masifa wadda jam'iyyar NNPP take fuskanta a yanzu ita ce gagarumar katafaren bala'in da ke tunkarar su, shine hukuncin da kotu ta ƙara yi ranar Juma'a akan ita kanta jam'iyyar NNPP din. Jam'iyyar NNPP ta ainihi ita ce jam'iyyar da take ɗauke da logon kayan gwari, wanda yake ita ce masu jam'iyyar na ƙasa, tunda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba jam'iyyarsa bace, shiga yayi. Da ya shiga don haka jam'iyya tana da dokokinta, tana da ƙa'idojinta na jam'iyya. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya shiga ya ture kaza kwashe kwai. Masu jam'iyya suka garzaya kotu suka kai ƙara, kuma kotu ta bayar da odar cewa hukumar KANSIEC za ta karɓi sunannakin 'yan takara ne daga ainihin jam'iyyar NNPP. To don haka wannan jam'iyyar da su Injiniya Abba Kabir Yusuf suke amfani da ita ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce wanda kun sani mun sani. Wannan jam'iyyar mai tambarin littafi ba jam'iyya ba ce, ta bogi ce, babu ita, babu wannan jam'iyyar. Wannan oda ce kotu ta bayar, ta ce a lallai hukumar KANSIEC ta karɓi wato 'yan takarkaru daga hannun wannan jam'iyya ta ainihi wadda Barista Dalhatu yake wakilta. To don haka duk mutumin da ya je aka zaɓe shi a waccan jam'iyya aka yi zaɓe, sunan wannan jam'iyyar ƙungiya, ita ƙungiya kuma ba ta shiga zaɓe.
So da haka akwai lukutar masifa gagaruma wadda tsakanin masu ƙungiya da kuma masu nema su zalunci masu jam'iyya, da masu jam'iyya da azzalumai 'yan fashin jam'iyya, akwai rigima a gaban kotu wanda take ko ba jaba ko mu daɗe, masu jam'iyya su za su yi nasara, tunda dai kowa ya san jam'iyyar nan ba ta Rabi'u Musa Kwankwaso ba ce, sun ma jima da korarsa. To da haka ga tambayoyi na guda uku ga 'yan Kwankwasiya, ga ma kowa da kowa. Tambaya ta ta farko, masu ilimin ba jahilan mukarakaban ba, tambaya ta ta farko da zan yi shine, ba a ba wa INEC dama ta bayar da kayan zaɓe ba, da wanne kayan zaɓe aka yi amfani? Tambaya ta farko kenan. Kotu ta rushe shugabannin KANSIEC, hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta ta jihar Kano, an rushe shugabancinsu, wanne shugabanci ne gabatar da zaɓe? Jam'iyya ta dare gida biyu, shin su wane ne masu jam'iyya? Akwai tsagin masu littafi, akwai kuma tsagin masu kayan gwari. Shin su waye masu jam'iyya? Suwa kuke ganin cewa su suke da jam'iyya, suke da nasara? Allah ya sa.